Majalisar Dokokin Jihar Kaduna ta soke karɓar kwangilar gina kasuwar Tudun Sebo da ke ƙaramar hukumar Sobar jihar. Wata ƙungiyar matasa mai kishin ƙaramar hukumar ce ta shigar da ƙorafin kan tsaiko da gaza cimma lokacin kammala kwangilar. Wannan ya sanya majalisar binciken kwangilar da aka baiwa Bebeji Integrated Company tun daga shekarar 2021 bisa alkawarin kammala a tsawon kwanaki 90. Shugaban marasa rinjaye a majalisar kuma shugaban kwamitin bincikar badakalan kwangilar, Honorable Ali Kalat, ya yi wa Dimokuraɗiyya TV ƙarin haske.
Saboda agreement da aka yi tun 2021 aka yi wannan abin agreement akan a gina wannan sabuwar kasuwa, wanda kuma har yau nan ba abin da ya faru. Sun muka gani kuma da muka karɓa wannan ƙorafi, muka ce mu ma su kamfanin adalci. Adalcin kuma shine mu kira su, mu tambaye su me ya ƙasa. Muka kira su kuma muka gane cewa ba abin da suka fara. Suka ce sun kai bulo guda 30,000, suka ce sun kai siminti rabin trailer. Mun je kuma ba mu ga komai ba. Muka tambaya kuma mutanen gari suka ce wannan maganan kan titi ne kawai, ba wani abin da aka yi a wurin. So saboda haka, tunda mun gane mutanen Tudun Sebo 'yan kasuwa ne, kasuwan nan shine cin su, shine shan su, kasuwan nan shine ci gaban mutanen gari. To ba daidai ba ne saboda mutum ɗaya mu tsaya mu ce a'a, kasuwan nan ba za ta ci gaba ba sai wannan mutumin ranar da ya ga dama ya zo ya wannan aiki. Muka ce to mu a matsayin mu na 'yan majalisu wanda muke wakiltar mutane, mun ga ya kamata mu ba da shawaran wannan kamfani a cire ta akan wannan kasuwan nan.
Ɗan majalisa mai wakiltar ƙaramar hukumar Soba ta Kudu, Suleiman Magaji, ya ce sun kawo ƙarshen kwangilar ne saboda shiririta da ɗan kwangilar ke yi.
Na farko, ina gode ma Allah Maɗaukakin Sarki da Allah ya kawo mu wannan rana wanda muka kawo iyakan wannan ɗan kwangila da muka bashi tsawon lokaci yana ta shiririta. Yanzu mun zauna majalisa, an yanke shawara, an zartar da doka cewa an karɓi wannan kwangila daga hannun shi, an mayar ma da local government domin local government ta gina wannan kasuwa don mutane su amfana.
A lokacin zaman na yau, shugaban ƙungiyar Soba Awareness Movement da suka shigar da ƙorafin, Suleiman Yusuf, shi ma ya halarci zaman na yau.
Muna da matuƙar farin ciki da nasarar da aka samu yau. Mun rubuta petition, ƙorafi ga wannan majalisar sakamakon rashin kammala aikin kasuwanmu da aka yi. An zo an rusa mana kasuwa, ya sa mutane da yawa suna ta hasara, kasuwan ta lalace ba a kuma gina ba. Wannan dalilin ya sa muka rubuta petition muka kawo wannan majalisa da fatan cewa za a yi abin da ya dace. Kuma ga shi yau mun zo a gabanmu, wannan majalisa ta tabbatar da a ƙwace wannan aiki da aka ba da, an kuma za a mai da shi ga ƙaramar hukuma domin a yi aikin a cikin ƙanƙanin lokaci wanda zai taimaka wajen bunƙasa tattalin arzikinmu.
Majalisar Dokokin Jihar Kaduna ƙarƙashin jagorancin kakakinta Yusuf Ɗahiru Liman ta ci gaba da ayyuka tuƙuru don samar da cikakken ci gaba mai ɗorewa a jihar baki ɗaya. Ƙarshen rahoton kenan daga Majalisar Dokokin Jihar Kaduna, Jamila S. Aliyu, Dimokuraɗiyya TV.